A darasinmu na yau cikin maganganu na azanci, yau za mu ɗauki guda biyu ne. Na farko shi ne rawan kai, sannan na biyu kuma rawan jiki. Idan muka ɗauki na farko, wato rawan kai, idan aka ce rawan kai, yana nuni ne ga rashin natsuwa, rashin kintsuwa, rashin kamun kai. Dukkan irin ayyukan da mutum kan aiwatar wanda ke nuni ga cewa wannan mutumin yana da ƙarancin tunani, yana da ƙarancin hankali, yana da rashin kenan zurfafa tunani kan abin da zai aikata, to sai a ce yana da rawan kai. Sannan na biyu kuma, idan aka ce rawan jiki, wato rawan jiki na nuni ne ga yadda idan mutum ya tashi aikata abu, sai a ga ya tashi cikin gaggawa, cikin zaƙuwa, wato cikin ƙosawa ya aiwatar da wannan abun. Hakan na nuni ne ga cewa da rawan jiki ya tashi. Misali, mutum ne yana fama da talauci, sai aka ce mishi to ga gida an ba ka, ga mota an ba ka, sai a ga ya tashi farat ya cikin rashin natsuwa, ba wai don bai da hankali ko zurfin tunani ba, a'a, saboda wannan kyauta ko albishirin da aka yi masa ya sa shi cikin wani tunani, cikin wani yanayi mai kama da ɗimuwa, saboda jin daɗi da kuma tsananin farin cikin da ya tsinci kansa a ciki sakamakon jin wannan albishirin. A wani nau'in kuma, tsoro kan sa mutum rawan jiki. Mutum ya tsinci kansa a wani irin yanayi na ɗimuwa, na firgici, to za a ga yana yin abu cikin wani irin yanayi na kamar gaggawa-gaggawa, ɗauke da nuni ga akwai rashin natsuwa tattare da shi. Wato idan yana zaune a wani wuri ne wannan abun tsoron ya riske shi, za a iya cewa da rawan jiki ya tashi ya bar wurin. Kenan ya aikata wani abu na rashin gaskiya, sai ya ga kuma idan ya cigaba da zama a wurin, aka gama mai tonon silili na wannan abun da ya aikata na rashin gaskiyar, za a iya ɗaukan mataki a kansa na hukuncin da ba zai ji da daɗi ba, ba zai ji da kyau ba, ba kuma zai ga da kyau ba. Don haka zai iya tashi da rawan jiki ya bar wurin. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode.